Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake bawa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsu ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai a biyo mu domin a ji yadda shirin zai kaya. To Abdullahi, barka da warhaka.
Adamu, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya lau, ya ƙasa?
Alhamdulillah, muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya kawo mana ɗauki a halin da muke ciki a ƙasar mu.
Amin. Ka san dai har yanzu babban matsalar da take ta daɗa damun 'yan Najeriya bai wuci batun matsi abin da mutum zai kai bakinsa da kuma matsalar tsaro da ake gani tana ta kamari musamman a nan yankin na arewa maso yamma.
Dalilai da yawa ne suka haifar da hakan, wanda kuma a cikin dalilan matsin rayuwar yana ɗaya daga cikin wata gagarumin kaso da ya haifar da wannan matsala ta rashin tsaro. Kuma idan ba ɗaukan mataki aka na daƙile matsalolin ba da suka haifar da hakan, to zaka ga abubuwan matsalar tsaron tana da haɓaka. Ka san aka maganar matsalar tsaro, yawancin mutane abin da yake kai hankalinsu maganar kamar kidnapping, wato satan mutane da kuma barayin daji. Amma akwai sauran harkoki na matsalolin tsaro da suke daɗa ƙaruwa a cikin gari.
To Abdullahi, baya ga wannan matsalar akwai batun man fetur da ake gani yana ɗaya daga cikin abin da yake wahalar da al'ummar Najeriya musamman a daidai wannan lokaci, tun bayan da kamfanin mai na NNPC ya bayyana cewar ga yadda za a dinga sayar da mai daga lokacin da kamfanin Dangote ya fara fitar da man fetur a Najeriya.
Ka san ita wannan matsala ta mai tana ɗaya daga cikin abin da take ta'azzara wato wahalhalu na rayuwa a faɗin ƙasar nan. Yanzu wato ƙungiyoyi na dattawa a arewacin ƙasar nan sun fara yunƙuri wajen ganin wato sun shawo kan matsalar
Gaskiya ne. tare da wayarwa da su kansu al'ummar ƙasa.
Wala Allah ƙoƙarin da suke yi ba wai suna ƙoƙarin wato su magance matsalar hauhawar farashi da yake fama da tsadar mai da matsalar tsaro ba, amma watakil a cikin shirye-shiryensu ko wata manufa da suke da ita na ganin yadda za su kawo sauyi, wala Allah wannan yana ciki.
Akan haka ne muka karɓi bakuncin Abubakar Suleiman Addani, wanda yana daga cikin jagororin ita ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewan a jihar Jigawa. Ya ce lokaci yayi da 'yan Najeriya za su daina ɗora rayuwarsu akan man fetur duba da irin yadda yake wahalar da su a daidai wannan lokaci.
Talaka ya kamata yawa kansa faɗa. Man fetur ɗin nan ba dole ba ne a wajensa, amma ya bari ana amfani da shi ana tatsar jininsa, saboda babu wani magana akan harkar man fetur in banda ma talaka ya damu da shi. Inda talaka ma zai wa kansa faɗa, maimakon zanga-zanga da zai yi, kawai ya ajiye motarsa, ya ajiye babur ɗinsa, ya tafiyarsa a ƙafa.
Ganin rayuwa za ta yi a haka a wannan zamani?
Me zamani? Yanzu mutum nawa ne a population ɗin Najeriya? Mutum nawa ne suke da mota? Mutum nawa ne suke da babur? Su waɗannan wanda suke tafiya a kafa a cikin wannan zamanin suke ba? Ko Ubangiji ne musu wata kafa ta taya da suke tafiya da ita a madadin su na mutane? Ba wani yanayi da Ubangiji da ya halicci bawa da ba zai iya rayuwa a cikin shi ba. Zowa yake yi. Ya za a ce kullum magana man fetur, man fetur, man fetur ta ki ta kare, kuma kullum abin akan talaka yake karewa. Dan me ba zai yi fushi ya haƙura da man fetur din ba? Idan har talaka zai iya daurewa ya haƙura da man fetur, ina tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen ba za su iya rayuwa ba babu kwandalar talaka da yake saka a cikin man fetur. Sai sun dawo da shi yanda yake, domin koyaya abin da suka tata a jikin talaka shi za su rayu da shi. Kuma ni abin da yake bani mamaki ma da shugabanninmu na arewa, musamman ma gononinmu, yanzu duk wannan rigima da ake yi, litar man shanu ta ninka litar man fetur fa sau 5 a kuɗi. Litar man shanu fa yanzu ta fi naira 5,000 litar man shanu. Nonon shanu ya fi naira 1,500 a lita ɗaya. Sau kenan kai kenan mu darajar ma da arewa take da ita, tattalin arzikin da muke da shi akan saniya kawai da shinkafa ya fi ƙarfin waɗannan man fetur da ake.
To Adamu, kaji Abubakar Suleiman Addani kenan daga jihar Jigawa, wato ɗaya daga cikin jagorori a ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta arewa a reshen jihar Jigawa.
Leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP ta su Aminu Gurgu mai fulo.
Wadda ita ma har ka san duk jam'iyyar yanzu rikici ne da su, ba za ka ce iya PDP.
Ka san ita tana ta shirye-shiryen yadda za ta ga ta karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC mai mulkar al'ummar ƙasa a daidai wannan lokaci.
Kamar yadda za ka ji Aminu Gurgu mai fulo yana faɗa a yawancin lokuta, dalilan da suka sa mutane suka kore suka janye hankalinsu daga zaɓar jam'iyyar PDP suka shigo da APC. Waɗannan dalilan yanzu sun ninka sun kuma ninkawa kusan sau 10, wanda yake ganin hakan yana ba wa jam'iyyar tasu ƙwarin gwiwa.
A wannan lokaci ya ce ba ƙaramin kuskure ba ne ba ganin yadda wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP suke sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ta hannun Sanata Barau Jibrin.
Har ma yake cewa shi ma Sanata Barau Jibrin ɗin ya jira lokacin da gwamnan Kano zai sa shi ya bar jam'iyyar tasa ta APC. Kana ganin haka zai yiwu?
Yana da gwamnati jam'iyyar NNPP a jiha, sai ka ji ya tahi ya koma jam'iyyar APC. Barau Jibrin yana karɓar su, yana shirya musu jajayen huluna, ko kuma na APC yana barin ta gwamnatin ƙasa yana dawowa jam'iyyar NNPP. To duk duniya ba ta yadda kai gwarzo bane haziki mai tawakkali cewar a wa'annan jam'iyyun guda biyu masu gwamnati da ta sama da ta ƙasa, sai dai ka bar su ka dawo jam'iyyar PDP. Kowa ya san gwarzo ne kai. Duk ran da Abba Gida Gida ya so jika Barau Jibrin aiki, rannan zai bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC, kuma daga nan Barau Jibrin dole ya dawo jam'iyyar PDP domin ba shi da makoma. Saboda haka Barau, ka ci gaba da karɓan masu jajayen hulunan nan kana tara mana mutanen. Wai wa'annan makafin da ba sa ji ba sa gani, a sai Atiku ya bar ƙuri'a sa miliyan 7 ya dawo ƙarƙashin Kwankwaso, ko kuma Peter Obi mai miliyan 6 ya dawo ƙarƙashin Kwankwaso, ko kuma Tinubu da yake da gwamnatin ƙasa wai ya dawo ƙarƙashin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Bola Tinubu zaɓen nan ko dai Kwankwaso ya yi PDP ko Kwankwaso ya yi APC, ya maimaita sai da jam'iyyar da ya yi. In ba haka ba Bola Tinubu ba zai ƙyale shi ba, kama shi zai mai da hi kirikiri.
Yayin da Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP a nan jihar Kano ke jefa ƙalubale, bari mu leƙa makociyar mu nan a jihar Jigawa domin ɗaukan kalaman Alhaji Ali Usama Birnin Kudu daga dai shi ma jam'iyyar ta PDP a jihar Jigawa.
Cewa yake yadda Sanata Barau Jibrin yake hidimta wa jama'a, dole ya shigo domin ya yaba masa bisa irin ayyukan alkhairi da yake yi kala-kala.
Barau Jibrin Maliya shine mutumin da zai tattara matasa ya samar musu da aikin yi, ya ɗebi matasa ya kai su ƙasar waje karatu. Barau Jibrin Maliya shine zai tattara mutane a matsayin masu sana'a a tallafe su da jari a irin kuma sana'a da suke yi. To irin wayannan mutanen ko da ba a jam'iyyar ka suke ba, wajibi ne in ka ji labarin su ka fito ka yaba musu, domin ƙarancin irin wayannan mutanen a tarayyar Najeriya shi yasa Najeriya yanzu ta faɗa halin da muke ciki. Amma kowanne wakili da ya yadda al'umma yake wakilta da zai sauke nauyi kamar yadda Barau Jibrin Maliya yake saukewa, to da ba faɗa halin da ake ciki ba. Saboda haka wajibi ne mu sanar da mutane cewar yanzu ba jam'iyya ce abin yi ba, mutum ake so a zaɓa. Wane ne mutumin da ya tallafa mutane? Kaga Barau Jibrin Maliya shine bawan Allah da idan ɓangaren lafiya ne ya yi taimako a nan ɓangaren, ɓangaren ilimi ya yi taimako a nan ɓangaren, ɓangaren hanya Barau Jibrin Maliya ya yi taimako a nan ɓangaren. A taƙaice shi yana wakiltar mutanensa ne a Abuja, ba wai yana wakiltar kansa ba ne. Sannan mutane su sani kada su tunanin Barau Jibrin Maliya wai yana wakilci na iya mutanen jihar Kano. A'a, Barau Jibrin Maliya ne wa Najeriya aiki ne.
Ali Usama Birnin Kudu daga jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Muna ga Abdullahi, har yanzu dai muna batun siyasar yabawa shi Sanata Barau Jibrin ɗin. A daidai wannan lokaci kuma bari mu leƙa fadar Garba Kora Dawakin Kudu.
Kasan ya samu bakunci na ziyara daga ƙungiyar alaramomi masu kishin masu wato goyon bayan shi Sanata Barau Jibrin ɗin, wanda suka kai masa ziyara a matsayin sa na shugaban zauren tuntuɓa da sasanci a jihar Kano. Har ma a gurin taron muka ji ɗaya daga cikin masu kai ziyara, wato alaramomin Hamza Adamu Zubair, yana jawabi makasudin kai wannan ziyara.
Honorable Garba Kore, irin ƙoƙari da jajircewarsa da muka sani akan gaskiya, shi yasa muka ga cewa ba wani mutum da zamu zo ta hanyar sa in ba shi ba. Duk abin da yake yi a gidajen rediyo ko yaushe baya wuce mu, muna sauraron sa ɗaya bayan ɗaya. Mu ba 'yan siyasa bane, amma yinda yake da alaka da fahimta da addini da kuma tsayuwa akan gaskiya, muka ga muna tare da shi. Tun da muke wannan ƙungiyar ba wani ɗan takara da muka taba zuwa gunsa, ko wani mataimaki ko wani advisor, babu shi. To shi Honorable Garba Kore mun san cewa mutum ne mai damuwa da harkar Qur'ani da kuma damuwa da addini, shi yasa muka biyo ta hanyarsa. To kuma muna so ta hanyar mu dai ya zama mu samu ganin shi Honorable Barau Jibrin, saboda mu a yanda muka yi imani wannan shine shugaba wanda ko tsakanin mu da Allah an ce waye fi kowa cancanta, a iya fahimtar mu har ga Allah mun san cewa ba mu da wanda fi Barau Jibrin. Ba mu taba ganin sanata tsaye da ya damu da al'umma sa irinsa ba. To muna da kungiyoyi duk Kano State 44 local government, ko ina ka shiga har garin sa da Dawakin Kudu muna da members a ciki, ko ina muna da aramomi gwanaye na Qur'ani wanda muke saukoki da addu'o'i akai.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Alaramma Hamza Adamu Zubair, sai wanda suka kai wa ziyarar shugaban ƙungiyar tuntuɓa da sasanci na jihar Kano Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu ya gode musu bisa wannan duba nagarta ta shi Sanata Barau Jibrin, kuma bai gushe ba sai da ya jinjina ga dukkan waɗanda suke nuna wa gwanin nasa a goyon baya a koda wanne lokaci.
Wannan ƙungiya mai albarka ta ƙungiyar matasan malamai a ramomi na jihar Kano, musamman wanda hange da dube-duben ku ya gano, kuka gano cewa Barau mutum ne dattijo ne ta hannun Garba Kore, ni ba abin da zan ce muku sai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma tabbas mu ma muna tare da ku, domin Annabi ya gaya mana duk abin da kake so kana tare da shi har lahira, ko mun gan ku ko ba mu gan ku ba, wallahi kuma muna tare da ku. Kuma abin da yasa kuke sha'awar lamarin mu, kun ce kun duba lamarin mu akwai Allah a ciki, muna da ƙoƙarin adalci da kwatantawa. To wannan ita ce ta sa aka ce kowa da nasa, ko gari mutum ba ko ya zo in ka zuba masa ido ba zai wata ɗaya ba sai ya samu abokinsa. Idan makaranci ne zaka gan shi da masu darasu. To ni ina yaba muku, kuma na ji daɗi wannan kun karrama mu, wannan abu da kuka zo da shi wallahi Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah da zan yi magana da shi sanata, tunda abubuwa sun mai yawa, za ku ga yau yana nan, gobe yana nan, zan gaya masa inda dama zai ba da dama a kai ku, ko kuma shi in ya zo nan ya ba da dama a kirawo ku, ku duk jihar Kano kuma yana tare da ku. Ina tabbatar muku shi mutum ne wanda ma baya son sa yana yin sa, bare kuma wanda ya zo ya ce yana son sa, wallahi za ku ci nasarar wannan lamarin.
Shugaban wato zauren tuntuɓa da sasanci kenan na jihar Kano, Alhaji Garba Kore. To wannan kenan, amma dai har yanzu a ɓangaren masu yin godiyar, bari mu ɗauki kalaman Sani Idris Ɗan Kunkuru.
Godiya yake yi ga samun sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, a matsayin wakilin da yake sauke nauyin da aka ɗora masa.
Mun yi kira mun ce a fito a yi hanga, an yi hanga, hanga an ga alkhairi, kuma yana ci gaba da hango mana alkhairi, ina kawo mana alkhairi. Mun yi kira a yi Sani Adamu Wakili, ya zama alkhairi. Yau Adamu Wakili ya zo ya tamfatsa mana asibiti a garin Ɗan Damashe, nan da sati 2 za a buɗe shi. Ya zo ya tamfatsa makaranta aji 6 a garin Fako Rimin Kebe. Wannan abin da suke da sanata Hanga da Sani Wakili, ba abin da za mu ce da ku sai dai fatan Allah isa a gama da duniya lafiya, domin kun fita kunyan mu. Dole ne ta sa muka dawo jam'iyyar NNPP. Mu yanzu ba mu ba wata jam'iyya mai siffar amala, muna tare da NNPP, muna tare da Hanga, muna tare da Sani Adamu Wakili, muna tare da shugabancin jam'iyya, muna tare da mai girma Dr. Abba Gida Gida da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shi hangan da kake batu, an ce an hanga ba an hango shi yana komai ba har yanzu.
Hanga baya komai, ya gina ajujuwa sama da guda 40. Hanga baya komai. Kwanan nan za mu shiga Ungogo da Minjibir, za mu tamfaɗa musu aikin titina. In banda ma wannan damunar da tuni ma da ka gane cewar wannan gwamnatin ta fi waccan gwamnatin nutsuwa. Wannan gwamnatin fa da lissafi take harkar ta, ba wai gwamnati fa ce mai yin abu da ka ba. A to ku yanzu saboda ba ku da jama'a, ko da yaushe sai dai ku fita da gudu ku tafi kotu.
To a yayin da shi Sani Idris Ɗan Kunkuru ke wannan godiya, ita kuma Aisha Ahmad Tamburawa yabo ta zo da ci ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan irin ƙoƙarin da yake yi na canza fasalin jihar Kano.
Kuma ina so al'ummar jihar Kano su fahimci su wane ne yan APC jihar Kano, waɗanda kullum idan ci gaba ya zo muku suke muku hasada, domin mutane ne waɗanda dukka a yankunan su idan kun duba babu wani abu da suka kulla. Kuma a jihar Kano babu wani abu guda ɗaya wanda za su nuna su ce wannan abu ne na alkhairi wanda suka yi mana a jihar Kano.
Kwankwasiya shikenan, idan mutum ya gyara kayan ka sai ku ce maki ne.
Ba wani gyara kayanka da suke wa al'ummar jihar Kano, domin su ne mana hasada. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya inganta tsaro a jihar Kano, kuma ya gyara asibitan mu alhamdulillah. Yanzu da asibitin da ka je cikin farin ciki da kwanciyar hankali za a karɓi mai haihuwa, mara lafiya za a yi, likitoci sun karu an inganta su, wasu asibitan ma kyauta za ka karɓi magani a jihar Kano. Sannan kuma ilimi ya inganta a jihar Kano, yanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya ba wa ɓangaren ilimi mahimmanci, aka yi kujeru sama da miliyan 2 da wani abu aka je aka raba a makarantu lokal gamman 44 mazaɓu 484. Yanzu kuma rabon yunifan za a zo a fara da ba da abincin ɗalibai kamar inda aka yi a baya mulkin jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma kowa sai yanzu ruwan sha ya inganta a jihar Kano alhamdulillah. Namiji ƙoƙarin da mai girma gwamna yi, ga tituna, fitilu, sololi. Za a lura ka idan ta faɗa a jihar Kano ka zo za ka ɗauki abakka, maimakon yadda da suka kashe mana fitilu suka lalata mana jihar Kano, dauɗa da shara, babu abin da ba su tabbar mana ba a jihar Kano.
Da fitar Hajiya Aisha Tamburawa babu jimawa sai muka karɓi bakuncin guda daga cikin hadiman gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Ismail Murtala Zawa'i, wanda yake gode wa jagoran suna Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda ya tsayin daka wajen fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi haɗi da kamsilolinsu a faɗin jihar nan.
Muna ƙara miƙa godiya ga mai girma jagora Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda aka fitar da 'yan takarkarin jihar Kano baki ɗaya, inda ake da kurakurai ana nan an kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai girma sifika na jihar Kano yadda za a yi gyare-gyare kuma a shiga cikin zaɓe a yi nasara. Musamman ƙaramar kuma birni yadda Allah ya zaɓi Salim Hashim Gwangwazo da kuma Alhaji Jamil Salisu Sharfaɗi. Wannan zaɓe da aka yi duka ɗan ƙaramar kuma birni, wala babba wala yaro, ya yi farin ciki ya ji daɗi. Duk waɗanda za su fito su dafa mana a yi nasara a jihar Kano, babu Salim Hashim Gwangwazo, babu Jamilu Sharif Salisu Sharfaɗi a wannan karamar hukuma. Muna godiya ga Injiniya Sagiri Ibrahim Koki, muna godiya ga Alhaji Sarki Ali Daneji, muna godiya ga dukkanin jagorori na wannan karamar hukuma tamu ta birni, domin karamar hukumar birni ita ce madubin jihar Kano.
Amma baka ji wasu kuma suna ta korafi akan yadda aka danne haƙƙin wasu 'ya'yan jam'iyyar taku a ƙaramar hukumar birnin?
Ai duk Inda suke takarar nan gaba ɗaya ba wanda Allah bai sallama ba. Sanata Allah ba shi sakatare, Jamilu Salisu Allah ba shi vice, Salim Allah ba shi chairman, shi Shamsu Kura da yake wannan maganar shi ma ai ya so ya takara a Gwali da ita cewar mazalaha ita ce mazalaha, bai kamata shi Shamsu yana SA na gwamna izo ina wannan maganganun ba.
Kenan shi kuma sai a hana shi ya faɗi ra'ayinsa.
Ok, to shi Bashir Sanata ya raina abin da Allah ya manne yake so ya rigima da wannan tsarin.
Kai gaya maka shi.
To tunda Shamsu ya fito ya ce a kwance rigiza a sake sabon ɗauri.
To kaji Ismail Murtala Zawa'i ko? Da wannan kuma bari mu ƙara koma cikin gidan jam'iyyar APC.
Domin ɗaukan kalaman shugaban ƙungiyar masu magana a rediyo na ɓarin ƙungiyar nan ta Gawuna Murtala Media Forum.
Kana maganar Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, wanda shi ma godiyar ya shigo da ita ga jam'iyyar ta APC bisa yadda ta tsayar musu da nagartattun mutane kamar a ƙaramar hukumar Dala da aka tsayar da Abubakar Aminu Ibrahim a matsayin wanda zai yi takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Honorable Abubakar Aminu Ibrahim, wanda shine ɗan takararmu na ƙaramar hukumar Dala, ya cancanta kuma ɗan mutunci ne kuma ɗan kasuwa ɗan malam. Saboda haka kira da jam'iyyar APC a matakin jiha, a matakin local government, a matakin mazaɓa, kaf ku duba ku auna ku tabbatar wane ne mai ganin mutuncin mutane, wane ne wanda zai taimaki al'umma, wane ne wanda zai ba wa yaran ku ilimi, wane ne wanda zai tabbatar da kun samu cikakken tsaro, wane ne zai tabbatar da kun samu ruwan sha, harkar lafiya a ƙaramar hukumar Dala. Abubakar Aminu Ibrahim shine dodar. A madadin ƙungiyar mu ta masu magana a kafafen yaɗa labarai ƙarƙashin shugabanci na APC Media Forum Gawuna Garo, a matsayina na shugaba na zaɓi Abubakar Aminu Ibrahim a matsayin ɗan takara, kuma ina ba da shawara, ina kira da membobinmu ku fito ku tallata wannan ɗan takara. Ba shi da wani tabo da za a in zaɓa sa ƙaramar hukumar Dala, domin ya fi wancan ɗan takarar wanda aka tsayar, wanda muke expecting, muke tunanin ba zai ci zaɓe ba, duk da muna da mu'amala da shi, mutumin kirki ne shi ma, amma magana siyasa ce a yanzu ɗan jam'iyya ta nawa ga Abubakar Aminu Ibrahim nan, kuma muna kira da jam'iyya ta haɗa shi da mutanen kirki wajen tafiyar da aiki, wajen tafiyar da fitar da 'yan takarkarin kansuloli.
To daga APC su Ibrahim Soja Kantin Kwari, mu dawo jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Yayin taron ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar shugabancin wannan ƙaramar hukuma ta Dawakin Tofa, wato Anas Dan Maliki, har ma muka jiyo shugaban jam'iyyar
ta NNPP Kano baki ɗaya, wato Hashim Suleiman Dungurawa.
Yana lissafo wasu daga cikin jigajigan Kwankwasiya da hakan yake nuna samun nasarar su a zaɓen da yake tunkaro su.
Wannan shine ake cewa da ice mai kama. Wannan shine ake cewa duk wanda aka yi wa kabakin arziki to ya fi loma tsiya. Saboda haka wannan bawan Allah Alhaji Malam Anas Dan Maliki, mulaya ta yi kyan rufi. Jama'a ku ce amin, ku ce amin. Wannan kamfen kawunsu Allah ya musu albarka, Allah ya kiyaye su da abin ƙi, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya sa su yi nasara, Allah ya sa wayannan kamfen kawunsu su za su kawo mana result ɗin mai girma Anas Dan Maliki. Allah ya sa wannan kamfen kawunsu ya zama cewa su ne za su haska mana fitilar cin zaɓe na gwamna a 2027. Mun kawo musu ɗan bana bakwai mai ƙarfin tattalin arziki.
To da kammala jawaban na shugaban jam'iyyar NNPP Hashim Suleiman Dungurawa, sai muka ji wato ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa a ƙarƙashin jam'iyyar tasa, wato Anas Muktar Bello Dan Malik.
Ya ce idan ya samu a samun damar zama shugaban wannan karamar hukuma ta Dawakin Tofa, zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da kowa domin samun ci gaba mai ɗorewa.
Ina godiya, yau ce ranar farin ciki, tun daga ran about na mitara nake zubar da hawaye saboda masoya da na gani. Saboda haka ina godiya, ni ne ɗan lelen ciyaman a Kano State. Kun san me dalili? Idan kuka kalli duk wannan jagororin iyayena ne. In kuka cire mutum ɗaya, Sunusi Bature shine yayana, amma duk wani jagora da yake a nan gurin ubana ne. Kuma uba na gaske, sun yi mu'amala da mahaifina, bayan mu'amala da mahaifina sun taimake ni a rayuwata. Rayuwata ba za ta cika ba, tarihin rayuwata, sai da labarinsu, sai da taimakon da suka yi mun. Saboda haka ina so in tabbatarwa da al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa, waɗannan mutanen ba za su banni ne abin da bai cancanta ba. Kuma wancan shugaba da ya wuce ya ɓata sunan Dawakin Tofa da jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya cikin shekara 8. Muna tabbatar muku cewa Dawakin Tofa ta zama sabuwa nan da ƙanƙanin lokaci.
To Adamu, kaji ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kenan, Anas Muktar Bello Dan Maliki. To har yanzu dai a ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa, amma bari mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC.
Inda muka karɓi bakuncin matashi Bashir Ɗandalama.
Wanda ya shigo yana yin kira ga Comrade Rabi'u Tumfafi da ya fito musu neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa amma a jam'iyyar ta APC.
Domin kawo ƙarshen da na sanin zaɓen da aka yi wa Kwankwasiya a jihar Kano da kuma yankin ƙaramar hukumar tasu ta Dawakin Tofa.
Muna kira ga wanda alhaki ya kama na cire 'yan takarkaru a jam'iyyar APC. To muna kira ga Kwamrar Abubakar Rabiu Tumfafi, duba da yadda ya cancanta, domin duk a cikin 'yan takarkarar nan babu wanda ya cancanta yake taimakon matasa, wanda kullum burinsa ya za a yi ya taimaki al'umma a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. To shi ya kamata a zo a tsayin mana, mutum ne na mutane mai sanin ya kamata, kullum yaya za a yi ƙoƙarinsa a taimaki al'umma ɓangaren lafiya, ya za a yi a taimaki al'umma ɓangaren ilimi. Ire-iren waɗannan mutane a zo a samar da aikin yi a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Burin Kwamrar Abubakar Tumfafi kenan. To amma ina mai tabbatar muku cewa bawan Allah nan jagora ne wanda in dai har za a duba cancanta a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, to muna kira da waɗannan masu fitar da 'yan takarkarin, domin duk a cikin su ba wanda ya kai shi gogayya, duba da yadda ya riƙe sakatare a kasuwar Dawanau yake kawo ci gaba. Kowa ya riga ya sani tun da bawan Allah nan ya zo ya riƙe kasuwar Dawanau, ya riƙe mata sakatare, yau kasuwar Dawanau ta canza fasali, an samu ci gaba, an samu mutanen da za su zo su dogara da kawunan su a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, sannan da mutane daban-daban. To ire-iren waɗannan mutanen ake da buƙata, domin kullum magana su magana ce ya za a yi a taimaki al'umma.
Bashir Ɗandalama, matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, bai daɗe da fita ba sai ga Zakiyu Alasan Mai Doki.
Daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ya shigo yana yin kira ga shugabanninsu na jam'iyyar NNPP da su amsa kira-kiran da suke musu a mazaɓarsu ta Babban Giji kan abawa wanda jama'a suka zaɓe shi haƙƙinsa, wato Bashir Bala Hausawa.
Wannan dambarwa da take ta faruwa akan takarar kansilan nan, kowa ya sani Honorable Bashir Bala Hausawa shine ya ci wannan zaɓe da ƙuri'a 5, Tar Mai Fol ya ci da ƙuri'a 4. To amma da ai aka samu wasu suka tafi suka je suka yi abin da suka ga dama, suka canza ƙuri'a da suka sa sunan Muntari Mai Fol a matsayin wanda ya zo shine a na ɗaya, saɓanin Honorable Bashir Bala. Ƙarshen jam'iyyar APC suna nan sun ci alwashin cewar wallahi matakar ba a ba Bashir Bala wannan takara ba, sai sun ƙwace ta a kotu.
A wace mazaɓa ce?
Mazaɓar Babban Giji, ƙaramar hukumar Tarauni.
Na ji wani jigo a gwamnatin jihar Kano ya ce zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomi jagora ne ya jagoranta, kuma da yawa babu ƙorafi. Me yasa ku har yanzu a ƙaramar hukumar Tarauni a mazaɓar Ubangiji ake wannan turka-turka akan kujerar kansila?
To ai shi jagoran namu mai albarka da kansa ya ce duk inda aka san matsala ta faru tun da kan matakin kansila zuwa na ciyama wajen zaɓen fidda gwani, a koma a je a gyara. Wanda yake da matsala ta takardun makaranta, a koma a je a gyara. Ba don koyo saboda wannan matsalar da ya hango ta maganar NAPC sun shirya don domin su je su karɓi wannan kujeru namu a kotu.
Honorable Bashir Bala wani abu yayi wa al'ummar karamar kuma Babban Giji har kuke dagewa sai ya zama kansila?
Kaf 'yan takarkarin da muke da su a ƙaramar hukumar Tarauni na kansila, babu wanda ya kai Bashir Bala.
Zakiyu Alasan Mai Doki kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. To Adamu, bari mu karkare da kalaman Nazifi Awwalu daga kasuwar Sabon Gari.
Shigowaye yana yin kira ga gwamnan jihar Kano da ya waiwayi shugabancin wannan kasuwa tasu bisa yadda suka ga gazawa tare da yin aika-aika wurin gudanar da harkokin kasuwar ta Sabon Gari.
Wannan wakilcin da ka turo, mai girma gwamna, ya kaza aiwatar da komai a kasuwar Sabon Gari. Yau a ce shara ta gagara a kasuwar Sabon Gari. Ka je Ibo Road by Market ka ga shara, ka tafi Yan Kura ka ga shara. In za ka huce sai ka toshe hanci kamar ta yi magana. Mai girma gwamna, magudanan ruwan mu gaba ɗaya yau a toshe suke, an gaza kwashewa. In aka yi ruwan sama na minti 30 yau sai an yi awa 4 kafin ruwa ijan. Mai girma gwamna, abin da aka zargi gwamnatin baya da shi yau shi ake yi a kasuwar Sabon Gari. A zo bakin shagon mutum a toshe ƙofa ɗaya a yi masa kwantena a gaban rumfa, a zo kan hanya a yi kwantena, a zo kan inda al'umma suke hucewa a yi kwantena. Mai girma gwamna, wannan yanke-yanke da ake a kasuwar Sabon Gari, muna kira mai girma gwamna ka naɗo wakilci da zai zo kasuwar Sabon Gari ya maka bincike na musamman a ga abubuwan da suke faruwa, kuma a yi magana har a kama mutane a ɗaure. Kuma shugabanni da kansu wai abun kunya suke cewa wai doka ce ta ba su damar su zo su yi kwantena a kan hanya. Wannan cin zarafin gwamnatin Kwankwasiya ne.
Nazifi Awwalu, matashin ɗan kasuwa a kasuwar Sabon Garba.
Ina ga Abdullahi, kafin mai sallama za mu yi amfani da wannan dama domin mu taya wasu daga cikin abokanan hulɗarmu murnar aurar da 'ya'yansu da za su yi, musamman babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano akan harkokin yaɗa labarai, SA Alhaji na Goda.
Kwarai da gaske, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sa a taro lafiya.
Zai aurar da 'yarsa.
Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin. Shi ma Ibrahim Falki mai kamfanin Cikaɗan, shi ma yana gayyatar al'umma ne zuwa ɗaurin auren 'yarsa da za a yi.
To akwai wani bawan Allah ma, Ado Musa Abdullahi, mai lakabin Baba Ado a nan 'yan Kaba Jigide, shi ma ɗaurin auren sa ranar Lahadi, muna masa fatan alkhairi, muna fatan Allah ya
To Allah ya sanya alheri. Kuma Abdullahi, ina ga da wannan ni dai zan barka kai sallama da ma sauraro, da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.
To a madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da shi da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ce ke sada mu da ku ko da yaushe, kuma dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.